Bari mu gani. Adam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake dawowa daga dogon hutu wanda muka tafi kafin azumi, na kyautata zato kafin azumin ma da wata ɗaya ko wata biyu. Yau muna 21 ga watan 10, watan Shawwal kenan, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 30 ga watan 4, shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa ni'imomi da ya mana kuma yake mana har kullum. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci wurin fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗa shiryar da mu a wannan tafsiri da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Ibrahim Kanana. Allah subhanahu wa ta'ala ji kansa da rahama. Idan ban manta ba, a wancan lokacin muna cikin Suratul Qiyama. Mun faro wannan sura, saura kaɗan mu ƙarasa, bai wuce ayoyi ‘yan ƙalilan ba. Sai Allah ta'ala ya kaddara ba mu sake yin karatu ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk abin da kuke so, in ba Allah ya so shi ba zai tabbata ba. Da haka a wancan lokacin, in ba na manta ba, mun tike ƙarshen aya ta 25 daidai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qiyama. Yau da ikon Allah za mu ci gaba akan aya ta 36. Na'am, mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟ ثم كان علقة فخلق فسوى، فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Na'am. Bayan abin da muka karanta a baya na wannan sura, ta karantar da mu wato makomar kafurai, cewa inda Allah ta'ala yake cewa fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla, sai Allah ta'ala ce aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Wannan duk wanda ya siffantu da wannan siffofin, sai Allah ta'ala ya ce lalle azaba ta cancanta a kanka, sannan kuma ta sake cancanta a kanka. Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa Ya ce wa wannan mai wa'annan siffofin, siffofin kuma su ne wato wanda muka fara daga shi ne wanda na faɗa, wala saddaka wala salla. Lokacin da mutuwa ta halarci ɗan adam, inda Allah ta'ala yake cewa kalla idza balagati taraqi wa qila man ko raq wa dhanna annahu al-firaq wal taffati as-saqu bis-saq. Sai Allah ta'ala ce laifinsa shine fala saddaka wala salla, bai sadaka bai kyauta ba bai salla ba, walakin kazzaba wa tawalla, sai dai mi ya ƙaryata ya juya baya. Thumma zahaba ila ahlihi yatamatta, sannan kuma ya tafi zuwa cikin iyalansa yana ta girman kai, yana ganin shi ya isa. To shine Allah ta'ala sai ya ce to azaba ta cancanta da shi, azaba ta cancanta da shi. To shine Allah subhanahu wata'ala a nan ayoyin da suke gaba ya mana bayani akan shi karan kansa dan adam ɗin. Shin ba a san asalinsa ba ne ba? Ai an san asalinsa, amma ko me ya ɗauke shi har zuwa ga me? Zuwa ga ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala. Allah umarce shi ya yi sallah, ya bayar da zakka kuma ya ƙiya, domin duk inda sallah take Allah ta'ala na haɗa ta da me? Da zakka. Allah yana cewa qimus salata wa atuz zakka. To nan sai aka ce fala saddaqa wala sallah. A nan ƙur'ani wani lokacin yana gabatar da wato wani abin da an saba ganin shi a ƙarshe, domin duk inda sallah da zakka suke zuwa sallah ce farko. Aqimus salata kaga an fara da sallah, wa atuz zakka, amma a nan sai aka ce fala saddaqa wala sallah. To wannan shine laifinsa. To Allah ta'ala zai bayanin shi mai wannan laifin kamar ba a san daga inda ya fito ba, kamar shi yayi kansa. To sai Allah ta'ala tunatar da shi yake cewa me? Ayahsabul insanu, shin ɗan adam yana zato, shi ɗin mutum ɗin yana tsammani an yi turaka suda, shin za mu bar shi haka nan sake ba tare da mi ba, ba tare da umarni ko hani ba? Shin za mu bar shi haka kawai? A'a, Allah ce ba za a bar ɗan adam haka ba. Shi yasa aka sanya masa hankali, domin shi ɗan adam da shi da aljan Allah ta'ala ya ba su hankali da mala'iku. Wannan nau'uka guda uku su ne Allah ta'ala ya ba su hankali, amma duk sauran halittu tare da yawansu da girmansu Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su hankali ba, sannan ko bai ba su mai magana ba. Amma wa'annan nau'uka guda uku su ne Allah ɗaukaka a kan halittu gaba ɗaya, sannan kuma ya ɗaukaka ɗan adam shi ma a kan halittu gaba ɗaya. Faɗinsa Allah ta'ala wa laqad karramna bani adam ko wa hamalnahu fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna allati tafdilan. To ka gani duk abin da Allah halitta Allah ce ya fifita shi a kansa shi dan adam din. Wannan nau'uka guda uku su Allah ba su hankali da magana. In ba dan adam da aljan da mala'ika ba, ba abin da ke magana. Ko da zai magana sai dai ya zanto mai maganarsa kala ɗaya ce, kamar irin maganar kurma, kurman Abuja da kurman Kano da kurman American da kurman Saudiya duk gaba ɗaya da kurman China duk yaren su ɗaya ne. To haka nan tsuntsaye dukansu yaren su ɗaya, haka nan shanu da dabbobi duka su ma ba a bambantawa, yarukan su ɗaya ne. Amma shi ɗan adam duk inda yake yana da yarensa. To kaga inda suka bambanta. Haka nan aljanu su ma suna da yarukansu. To kaga wannan shine fifiko da aka wa ɗan adam akan dabbobi. Shine Allah ta'ala ana yake cewa shin ɗan adam duk wannan ni'imomi da muka masa, muka ba shi hankali domin ya tantance al'amura, sannan ko muka sanya shi yana magana, a san magana ba ƙaramin ni'ima ba ce ba. Saboda da magana ce kake bayyana abin da kake so, sannan da magana ce ake samun shiriya. To kai da Allah ta'ala baka wannan ni'imomin kuma sai kai watsi da su. To sai Allah ta'ala ce shin ɗan adam yana zato za mu ƙyale shi haka kawai, ba za mu jarrabe shi ba, ba za mu ba shi hani da umarni ba? To kada ya zaton haka. In ma yana zaton haka to ya yi kuskure, hakan ba zai samu ba.
Hankalin da aka baka ba haka na aka baka shi ba. Allah ta'ala yana cewa wala taqaf ma laysa laka bihi ilm. Allah ce inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dan adam kenan. Allah ta'ala ce kada ka faɗi abin da baka sani ba, abin da baka da ilimi akan sa ka faɗa, ka bari sai ka samu ilimi akan abu sannan ka faɗa. Ka sani lalle ji da gani da zuciya wanda take ƙero magana har ka furta ta, Allah ta'ala ce gaba ɗaya ababen tambaya ne ranar tashin kiyama. Kaga kenan ni'imomi sai Allah ta'ala ya tambaye ka akan su. Da haka Allah ta'ala ce ba zai bar mu haka ba tun da ya ba mu hankali. Sudan shine haka nan sake kawai. A yahsabul insanu an yutraka suda, shin dan adam yana zato za a bar shi haka nan kara zube? Allah ce ina, ba za a bar shi ba. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, shin dan adam ba shine bai kasance da, ai ya kasance da menene? Wato nutfatan, wato ɗigo, wato ɗigo guda ɗaya shine ɗan adam ada. Nami sai Allah ce min maniyyin yumna, na mani wanda ake jefowa, wato wanda yake fita da ƙarfi kenan, shine yumna, daga jifa ne. To shi ɗan adam da aka yi shi da ruwa, ruwan ma ɗigo guda ɗaya, to amma kuma shi yake ba duniya wahala. To shi yasa Allah ta'ala a nan sai tunatar da shi kada ya shagala fa, tare da an ba shi umarni, an ce sadaka, ya sallah, ya zakka, ya sauran ibadu da aka umarce shi, amma kuma sai ya kiya. To sai aka tunatar da shi, aka ce ga asalin ka fa. Sai mi kuma muga ta mi muga ta fankan fankan ko aka ce kiyashi ya kada kyankyaso. Ina girma? Baka da wani girma in baka bi Allah ba. Girmanka, darajarka, mutuncinka shine ka bi Allah da manzo. Amma idan baka bi su ba, duk girmanka a duniya, duk ɗaukakanka, gaba ɗaya aikin banza ne. Duk kuɗinka, duk mulkinka, ko ma kai wane ne, duk aikin banza ne. Amma ka bi Allah da manzo to shikenan. Ga dai asalinka nan, asalinka ɗigo ne na ruwa, da shi aka halicci kowa. Mahaifinmu kuma kowa san da abin da aka halicce shi. Allah ta'ala sai ya ce sun makana alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Sannan wannan ɗigo na maniyi sai kasance mai alaqatan. Alaka shine wato tsoka, wato sai zanto me daga wannan ruwan sai zanto jini, daga jinin nan sai koma tsoka. Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Wato daga nan sai Allah ta'ala ya fara halitta. Fa sawwa, sai ya daidaita wato halittar da zai yi. Wannan ba ƙaramin hikima ba ne ba. Wato shi al'amari na Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ko a cikin rayuwa ma, misali ɗanka in ya girma, in ya maka wani abu, za ka iya tunatar da shi, sai ka ce me kai fada kaza kaza kaza, yaro ne. Lokacin da Annabi Musa ya girma, ya zo ya gaya Fir'auna, yake wa Fir'auna wa'azi. Me Fir'auna ya ce masa? Alam nurabbika fina walidan, shin ba mu muka rene ka a nan ba, walidan, kana ɗan jaririn ka ba? Eh, to kaga wannan mutum ma kenan fa. Kaga daga dai ina ne? Daga jariri shi Fir'auna ya san Annabi Musa, amma duk da haka ya goranta masa, kuma dan ya zo ya gaya masa gaskiya. Amma shi mahalicci ya baka aiki ka kiya, to sai ya ce to shin baka san da me muka halicce ka ba? Daga ɗigon ruwa fa. Wani wurin ma Allah ta'ala ya ce menene? Mun halicci ɗan adam daga wato wulaƙantaccen ruwa, wulaƙantacce. A cikin sura al-mursalat ko alam nakhluqukum ko min ma'in mahinin, shin ba mu muka halicce ku ba min ma'in, daga ruwa, mahinin, wulaƙantacce ba?
نخلقنا
To kaga nan ma Allah ta'ala na tunatar da kai asalinka, dan kai ne kar kai girman kai, dan Allah ta'ala bai son girman kai. Yasa ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Duk wanda ya mutu da ƙwayar zarra na girman kai, to ba zai shiga aljanna ba, saboda Allah ta'ala ba san girman kai. Allah shine al-jabbar al-mutakabbir. Duk wanda ya siffantu da wa'annan sunayen, ko da kaɗan ne a nan duniya, Allah ta'ala ce ba zai shiga aljanna ba. Don haka kaga kai ƙoƙarin kai avoiding din mi girman kai duk yanda yake. Abin da ya kai shaidan ga halaka shine girman kai. Ku je kuwa annabi Adam sujuda, sujuda ne kawai za su je su yi cikin saƙon 2, saƙon 1, 2 an gama. Amma me sai ga shi me shi babba ne, bai dace ba, sai girman kai. To kaga sai halaka. Da haka girman kai bai da kyau. To shi yasa Allah ta'ala yake tunatar da kai daga ina ne yayi ka, kuma da me yayi ka, dan me, dan ka san kai din ba komai ba ne ba. Shi din Allah shine komai kuma shine kowa. Allah ya ce thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa, sai muka daidaita halittar. Daga nan ne Allah ta'ala ke suranta ɗan adam daga wannan wato tsokar, a fitar da kaza, a fitar da kaza, a fitar da kaza. Farko mutum ya zanto kamar wata katuwar tsutsa, daga nan ta fitar da kai, in ta fitar da kai sai ta fitar da 'yan hannaye ƙanana, ƙafafuwa ba za su fita ba sai wasu lokuta, sannan ƙafafuwa su ma su fita kai, sannan ga idanuwa suna fita da kunne da komai suna fita a hankali a hankali. Wannan Allah kenan. Allah kenan shi ne yake wannan halitta, kuma shi iya wannan halittar. Babu wanda yake irin wannan halitta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne fasawwa, sai daidaita ka yadda ya ga dama. Faja'ala minhu zawjaini dhakara wal unsa, sai ya sanya minhu, wannan zamir ya udu ila al'alaka, ko yana koma akan alaka ɗin, damirin nan minhu. Faja'ala minhu, sai muka sanya daga shi wannan tsokan azzaujaini, wato nau'i guda biyu. Nau'i guda biyu shine me? Azzakara wal unsa, namiji da mace. Kowace irin halitta kuma daga wannan ɗigon za a sanya shi ya zanto namiji ko mace. Wannan Allah ta'ala shi kaɗai san wannan halittar. Kafin a halicci wato jariri ya bayyana siffarsa, babu wani wanda zai ce wannan namiji ne ko mace ce, babu. Sai lokacin da Allah ta'ala fitar da wato siffar, to shine masu aune-aune ma za su gane wannan namiji ne ko mace. Subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ce waja'ala minhu az-zawjaini az-zakara wal unsa. Ya aka ce zawjain, ba ana nufin ma'aurata ba wani lokacin. Akwai inda ake nufin ma'aurata, amma galibi a cikin Qur'ani aka ce zawjain, wato nau'i guda biyu. Kowane iri, in dai akwai mace da namiji ko kuma akwai kishiya da kishiya, to zawjain ne. Duk abin da ka sani zawjain ne. Allah ta'ala shi kaɗai ne witar. Duk abin da ka sani kuma shafa'a ne. Shi Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne alwitar. Duk abin da ka sani, in ka ce sama za ka ce ƙasa, in ka ce baƙi za ka ce fari, in ka ce rana za ka ce wata, in ka ce namiji za ka ce mace. Duk abin da ka faɗa sai ka samu mai kishiyarsa, ko kuma ka samu mai mace da namiji. Ƙa'ida ne wannan. Shi yasa Allah ta'ala ce shi karan kansa as-samad ne. Qul huwallahu ahad, Allahu as-samad. Shi as-samad shine wanda bai da tsarin kasancewa wato kishiya ko mace ko namiji, shine as-samad. Wato wanda bai da ciki, balle ma a ce a wani abu ne guda biyu haɗu sai zama guda ɗaya. Asalin as-samad shine ciki. To Allah ta'ala bai da ciki. Ba wai ciki wanda muke sa abinci ba, a'a, ba wannan cikin ake nufi ba. Duk abin da ka sani in ka tsaga shi za ka samu cikinsa. Cikin ba wai ciki ba wannan wanda na muke sa abinci ko makamancin, a'a, ciki a ce a cikin kaza. To Allah ta'ala bai da wannan. Amma duk abin da ka sani, duk abin da ka sani to yana da ciki, a ce cikin kaza. To Allah bai da wannan, subhanahu wa ta'ala. Okay.
Sai Allah ta'ala ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Alaysa zalika, shin wannan ko wancan wanda aka ambata din, biqadirin bai zama mai iko ba, to shi waye? Waye wannan? Yanzu da miri ina zai koma? Alaysa zalika biqadirin, shin wancan bai zama mai iko ba, ala an yuhyiya al-mauta, a bisa rayar da matacce. Wannan ko ba fassara ma ka sani shine wa kenan. Tare da me ba ambaci sunan Allah din ba subhanahu wata'ala kafin haka din, domin babu inda aka ambaci sunansa a nan, amma sai aka ce alaysa zalika biqadirin, shin wanda ya wancan ayyukan bai zanto shi mai iko ne ba? Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Imam Tirmidhi ma fitar da wannan hadisi, yake cewa wani sahabi da ya gama karatun wannan sura, faɗin Allah ta'ala alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, sai yake cewa bala wa nahnu ala zalika min ash-shahidin, ko sai kawo wannan asar din. Shine kuma a irinsa a ƙarshen suratul Tin, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, nan ma sai a ce mi bala ya rab. Wannan ya tabbata hadisi. So amma ba wai wata ka'ida ce ba dole in an gama surar dole sai ka faɗa. Yawanci akwai al'amura da za ka ji yanzu wani in an gama wannan sura ko a cikin sallah sai ya faɗa, an ka gama wattini sai ya faɗa. Irin wannan abubuwa suna nan da yawa. Yanzu ko da gabar cewa ƙarshen suratul Fath cewa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yawancin a sallah ne za ga masallaci gaba ɗaya ɗauka sallallahu alaihi wasallam, musamman masallatayyan wato inda babu ilimi, masallacin da babu ilimi ba a karantarwa, za ka ji da an ce Muhammadun Rasulullah ana sallah gaba ɗaya sai ka ji murya kowa ta fito an ce sallallahu alaihi wasallam, saboda wai suna tunanin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi tabbatacce lokacin da Jibril ya zo, wato sai aga manzon Allah yana hawa munbari yana cewa amin amin amin. Aka ce duk wanda aka ce aka ambaci sunanka bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, ya ce Allah ya tsine masa albarka. Annabi ya shiru, mala'ika Jibril ce ka ce amin, ya ce amin. To wannan abin shine ake gudu. To shi yasa duk inda aka faɗi Annabi Muhammad sai an ce sallallahu alaihi wasallam. To amma idan cikin sallah ne fa, to ka gani ai ita sallah ta wuce komai. Ita sallah ai kana tare da Allah gaba ɗaya, a gaban shi kake, a kusa da shi kake, kuma shi yasa ka sallar. To shi yasa ba a yadda a rinka shigo da abubuwa cikin sallah ba, yasa ko magana ba a yi a cikin sallah. Da haka idan aka ce Muhammadu Rasulullah a cikin sallah ba wajibi ba ne ba a ce sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma suka ce za ka faɗa a zuciya, a zuciyarka za ka ce sallallahu alaihi wasallam. Kada ka yadda muryarka ta fito. Da duk lokacin da ka fitar da murya ko kai wani aiki saɓanin aikin da liman ya yi ka kwaikwaye shi, idan ka sake sallarka za ta ɓaci. Shi yasa ba a son a yi wani aiki sai Imam ya yi, in kuma liman bai yi ba to kar ka sake ka yi. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mutanen da suke ɗagowa kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya kusa mai da kawunansu kawunan jakuna. Saboda yadda hadisin ya zo, su ji tsoro masu ɗaga kai sama suna kallon sama, kada Allah ta'ala mai da kawunansu jakuna. Allah ta'ala mai iyawa ne, zai iya, amma kuma me ko ka ɗaga ɗin kuma Allah ta'ala bai mai da ka haka ɗin. Saboda me? Saboda yana son ka.
Za wayi gari kawai kana mutum ɗinka, ka shiga masallaci ka ɗaga kai sama, kawai sai aka mai da kanka jaki. A ga ba labari. To Allah ta'ala yana tsoratar da mu, yana tsoratarwa. To amma wani lokacin kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala in ya ce zai mai da abu kaza, wani lokacin ana nufin ma'ana. Kamar yanzu inda Allah ta'ala ce waje alamin kumul qiradata wal khanazira ko wa abada tagut. Kaga a nan Allah ta'ala ce waje alamin humul qirada, mun sanya daga cikin su Yahudawa wasu mun maida su birrai, wal khanazir mun maida wasu aladu. To tare da tattaunawar malamai a cikin tafsiri mai tsawo, wasu suna cewa ai an maida su birrai din, wasu suka ce a'a ba birrai aka maida su, an dai maida su masu halayen birrai da halayen aladu. Kuma in ka kalli Yahudawa a cikin rayuwarsu, lalle za ka tabbatar wato rayuwar birrai suke, sannan kuma rayuwar aladu suke yi. Saboda ka'ida shi dama alade, duk mai cin alade zai ɗabi'antu da me? Da ɗabi'arsa. Sannan shi kuma biri, abin da yasa Allah ta'ala ce ya maida su birrai, ba sa jin kunya. Su ne suke yin bulufin, su ne suke maɗigo a fili, suke komai, duk wannan aiki na biri, wanda in ka je gidan zu kana kallon birrai, wasan da za su yi har wasan saduwa ma za su yi a gabanka. To kaga wannan ɗabi'a ce ta birrai. To shi yasa su Yahudawa suka fito da wannan abu. To kaga magana Allah ta tabbata, ba ana nufin a maida su birrai ɗin ba. Wasu kuma suka ce a wato dama, wasu suka ce da ba birrai, su ne farkon birrai. Wasu kuma suka ce a'a, an maida su birrai, manyan suka zama gwaggon biri, ƙananan yara suka zama irin ƙananan birrai ɗin nan. To amma Allah ta'ala ta yi kunu khiradatan khasi'in, ai cewa kunu khiradatan, ku kasance birrai, kaga kenan dama akwai birrai ɗin. A nan abin da ake kaddarawa kunu kal qirada, ku kasance kamar birrai. To kaga wanda suka ce da ba biri, daga na aka fara biri, to kaga wannan maganar tasu ta sha ruwa. Sannan wanda suka rage su ne wanda suka ce an maida su birrai din zahiri da zahiri, da kuma wanda suka ce a'a ɗabi'unsu ne aka maida kamar na birrai da aladu. To kaga wannan ya fi tabbata, ya fi kuma inganci a cikin maganganu gaba ɗaya da aka yi. Wallahu ta'ala alam dai. Nan Allah ta'ala ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyi al-mauta, shin Allah ta'ala bai zanto shine mai iko ba akan ya rayar da matattu? Allah ta'ala mai iko ne akan ya rayar da matattu. To a nan ai dama yin abu farko kafin ka gani a wani wurin shine aiki, amma da zaran an samu wani yayi, to kuma maimaita wannan abun ba aiki ba ne ba, ko kuma yin kwatankwacinsa ko yin irinsa ba wani aiki ba ne ba, amma ƙirƙiro shi shine aiki. Yanzu misali nan kusa ma mu ɗauko littattafai. Yanzu kaga wanda ya yi littafin Ahalari, kaga ƙaramin littafi ya ko? To amma me daga baya wanda suka kalli Ahalarin suka yi sharhi a kansa, ai sun yi manyan littattafai. Amma shi wancan ɗin ya fi su aiki. Yawanci ba a kafa hujja da wanda wasu suka yi daga baya, an fi kafa hujja da wa'ancan na farko. Yanzu ka koma ilimin nahawu, yanzu littafin Ajrumiyya ɗan ƙarami ne, ɗan ƙarami sosai. To amma me yana cikin umda, yana cikin umda. Bi ma'ana abin da ake nufin umda, kamar a ce marji. Za a ce idan kai kawo ka rubuta littafi, sai a ce to ina marji ɗinka, sai ka ce na ɗauko a cikin littafi kaza. To irin wannan littattafan, to kaga su asalin malaman sun yi su a dudunkule. Yanzu ka kalli a ɓangaren nahawun da har yanzu Alfiya ta Ibnu Malik baiti 1000 ne, amma wanda suka yi sharhi suna da yawa. Ko kuma Alfiyatu Suwiti, abin da shafi ilimin hadisi, shi ma ɗan ƙarami ne, amma sharhin da aka yi fa manya-manya ne. Wani ma za ga zai sharhi mujalladi kamar 20 ko 30 ko makamancin haka.
Amma dai ɗan littafin ɗan ƙarami ne. Da wancan bai yi wannan ɗan ƙaramin ba, da shi wannan ba zai samu damar yin wannan ɗin ba, saboda ba zai samu fikira ba. To shine komai fara shi asali shine wahala. Baka gani a hannun kowa ba, baka taɓa gani ba makamancinsa ma, sai ka zauna ka ƙirƙiro da kanka. To wannan shine babban aiki. Yasa Ƙur'ani ya fi kowane littafi. Yanzu a tafsirin Ƙur'ani akwai tafsiri mai mujalladi zai kai 100, 70, 30, 20, 14, 5, 3. Amma shi Ƙur'ani kuma yana nan mai mujalladi ɗaya, amma ta me? Ta ƙarƙashinsa ne ake fitar da wannan duka. To kaga Ƙur'anin na Allah ne. To sannan kuma ka koma ɓangaren hadisai ma, misali hadisan da suka shafi fiqhu, kaga yanzu in ka ɗauko Umdatul Ahkam, kaga shi ma umda ne. In ka ɗauko Muwatta na Ibn Malik, na Imam Malik, kaga shi ma mi umda ne. To ire-iren wannan za ka gan su ƙanana, amma kuma wanda za su zo su yi daga baya su kwaikwayo sai su yi manya su faɗaɗa. To haka halitta ma take. Allah subhanahu wa ta'ala shi badi'us samawati wal ard, shi ya ƙirƙiri halittar sammai. Idan aka ce badi, shi ya ƙirƙira, bai gani a hannun kowa ba, ba kuma wanda zai iya wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. To shi Allah da ya halicci halittu dan sun mutu kuma ya dawo da su, ai ba wahala ba ne a wurinsa. Kuma sinadarin dama a hannunsa yake. Sinadarin halittar ɗan adam a ina yake? A hannun Allah dama yake. Ruwa ne da ƙasa su ne sinadaran halittar ɗan adam. Asalin ɗan adam an halicce shi da ƙasa, shine Annabi Adam. Sannan kuma dukanmu bayan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ‘ya'yan gaba ɗaya daga ruwa ake halittar mu. Amma tare da haka muna da alaƙa da me? Da ƙasa. Duk da an halicce mu da ruwa, amma jikinmu yana da alaƙa da ƙasa. Shi yasa Allah ta'ala ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. Wannan ayat ta ishe ka. Daga ƙasa muka halicce ku dukan ku gaba ɗaya, kuma za mu maida ku cikinta, kuma daga gare ta za mu tayar da ku. To kaga nan ne sinadarin yake. Ita ƙasar ta haɗu da ruwa, to za ta bayar da sinadarin halittar ɗan adam. To Allah yana da su gaba ɗaya. To farko kuma shi yayi. To ruwan ma da babu, ai shi halicci ruwan. Ita ma ƙasar da babu ita, shi halicce ta. To amma ya zanto me a ce kuma ba zai iya tayar da wanda suka mutu. Wannan duka raddi ne yake wa kafurai, cewa da suke cewa yaushe ne tashin kiyama, kai su ba su yadda ma ba za a ma tashi ba, ba za a tayar da su ba. To shine Allah ta'ala ke maida musu raddi. Cin wanda ya kirkiro halitta, ai ba wahala ba ne akan me sake wannan halittar. Yanzu misali kamfani yana ƙirƙirar abubuwa, ƙirƙiro abu farko shine aiki, ba yin su ba, ba continuum ɗin ba. Yanzu misali kamar wannan wayoyi da su ne yanzu na zamani, wanda yanzu yanzu a ƙirƙiri waya sannan kuma a sake ƙirƙirar wata. Yawanci duk sati, duk wata suke yin wannan aikin. Sai dai masu manyan kamfuna irin su Apple su ne suke ɗan ba da jinkiri saboda suna yin masu tsada. Amma 'yan China ana sati-sati suke updating. To kaga idan aka ƙirƙiri guda ɗaya, samfurin guda ɗaya, to sai a yi me? Sai a yi biliyan saboda a watsa shi duniya. Amma asali dai wannan guda ɗayan ne. To kaga kenan wanda asalin wanda ya ƙirƙiro waya, to duka gaba ɗaya ya fi wa'annan basira da ilimi. Sannan kuma ka kalli kamfanonin motoci su ma, za ga wanda asali wanda suka ƙirƙiro motar daga keken shanu ne, a keken dawaki, daga nan aka ƙirƙiro moto. To kaga wanda suka ƙirƙiro wancan sun fi basira saboda ba su gani ba, amma wannan modernizing ne ake yi. To haka duk wanda ya ƙirƙiro halitta, to shi ne Halittar ba za ta ba shi wahala ba ya sake maida ta. Yanzu ka kai wato mota ɗan bi ma'ana ɗan Afirka ma, baƙin mutum a gareji ya tada motar da ta yi accident ta yi rugu-rugu, balantana kamfani a ce motar da suka yi su maimaita irinta. Kaga ba wani abu ba ne ba. To shine fa Allah ke nuna mana a nan, shi ya halitta. To yanzu shin wanda ya halitta bai zama mai iko ba a bisa me ya rayar da matattu? Lalle haƙiƙa shine mai iko, kuma zai rayar da halittu tabbas. Kuma rayarwa ba komai ba ne ba, inda Allah ta'ala ce wa ma amru sa'ati illa kalamhin bil basar. Ba komai ba ne ba lamarin tashin kiyama a tayar da mutane gaba ɗayansu, face mai kamar kiftawar ido, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kai za ga abun da wahala. Tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, mutum biliyan nawa ne ko tiriliyon nawa ne suka mutu, kuma gaba ɗaya sai sun sake mutuwa. Mala'iku nawa ne a sama? Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Yawan mala'iku gaba ɗayansu mu duk sai an kashe su, kowa sai ya mutu, aljanu, dabbobi, komai sai Allah ya kashe su. Amma kai ɗan adam kai ne kake musu wai yadda za a tayar da kai. To mala'ika ma za a tayar da shi. Ƙasar ma da kake kanta, Allah ta'ala ce zai canza ta. Yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ard was samawat matawiyatun bi yamini. Duka gaba ɗaya zai canza su. To balle kuma kai, sinadarin da aka yi ka da shi, shi sinadarin ma karan kansa shi ma za a lalata shi, sannan kuma a sake yin sabon wannan sinadarin, saboda shi Allah mai iko ne akan komai. Da haka kawai ka bar wa Allah ikonsa. Ka yadda shi ya halicce ka, sannan kuma za ka mutu kuma zai tayar da kai, ka'ida ne. To ka rinka tuna wannan ko da yaushe, Allah ta'ala zai tayar da kai ranar tashin kiyama kuma ya maka hisabi. Ba sauran halittu ba, mu mutane da aljanu ka'ida ne sai an mana hisabi. Da haka sai mu tsoraci wannan ranar. To nan ne ƙarshen wannan sura ɗin. Za kai tsaye za mu shiga cikin sura al-insan ko sura ta gaba kenan insha Allah. Na'am, har makaranta mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه، من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Na'am, yana ɗaya daga cikin hikimomin Alƙur'ani, za ga kowace sura idan ta ƙare, za ga tana da alaƙa kai tsaye da surar gaba. Sannan kuma baya ga haka, ita kuma suratul Fatiha ƙarshenta yana da alaƙa da kowace sura. Sannan ƙarshen suratul Fatiha yana da alaƙa da kowace aya a cikin Alƙur'ani. Yasa a sallah aka ba mu dama da mun karanta suratul Fatiha, kowace sura za mu iya karantawa, kowace aya za mu iya karanta, saboda kai tsaye suna da alaƙa. To haka nan kowace sura in ta ƙare, daga cikin mu'jizojin Alƙur'ani za ka samu kowace sura tana da alaƙa, ƙarshenta yana da alaƙa da farkon waccan surar. Kuma idan ka je kakaf ɗin surorin Alƙur'ani, in ka duba za ka ga haka.
Wanda ka gama bai alaƙa da wannan, to kai ne baka gane ba. Wani lokacin a ma'ana suke da alaƙa, wani lokacin kuma kalmomi, wani lokacin kuma zancen, ginin zancen, wani lokacin kuma magana ɗin da ake karan kanta za ga tana da alaƙa. To anan Allah subhanahu wata'ala ya ƙare da goranta wa ɗan adam. To anan sai sake mai da shi baya gaba ɗaya akan asalin ma, wato tunda ma yana doubting, to yanzu an gaya masa yadda aka halicce shi. To ba ma haka ba, bari ma a koma asalin kama gaba ɗaya, asalin Annabi Adam ɗin alaihi salatu wassalam. Wannan sura ana kiranta Suratul Insan, surar ɗan adam kenan. Ana kiranta Suratul Insan, al-insan jinsin ɗan adam. In aka ce al-insan ana nufin wato mutum jinsinsa kawai, ko mace ko namiji ko babba ko yaro ko mai hankali ko mara hankali, al-insan abin da ake nufi kenan. To wannan sura, kafin wannan hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato a sallah asubahi raka'ar farko yana karanta Suratul Sajada, alif lam mim kenan ko. Sannan raka'a ta biyu a sunnarsa yana karanta wannan sura da Suratul Insan. Sannan ana kiranta Suratul Insan, a wani kaulin kuma ana kiranta Suratu Hal Ata Alal Insan. Amma wannan sunan bai shahara ba saboda tsawonsa, cewa Suratu Hal Ata Alal Insan kaga yayi yawa. Sai wannan ɗin ya shahara na cewa mai Suratul Insan, amma asali sunanta kenan Suratu Hal Ata Alal Insan. Amma daga baya kuma sai aka takaita wannan ɗin ya rinjaye saboda shi ɗin ya zanto mai kaɗan. Kamar Suratul Isra'i, asali ita ma sunanta Suratu Bani Isra'ila, amma sai aka takaita da yake wani lokacin kasan ka'idar Larabci ana son a takaita abu. Shi yasa za ga zamiri yana da yawa, ba a so a maimaita suna a cikin zance, ba a so a rinka maimaita abubuwa sai dai in ya kama dole. To wannan sura, sura ce makkiya a wani ƙauli, wani ƙauli ko madaniya. Ba a taɓa samun sura ba wanda malamai wasu suka ce makkiya ce, wasu kuma suka ce madaniya ce, ba a taɓa samu ba sai wannan sura ita kaɗai tilo. Amma kowace sura za a ce makkiya ce amma banda ayoyi kaza, ko kuma madaniya ce banda ayoyi kaza. Amma ita wannan surar kacokan ɗinta wasu suka ce makkiya, wasu suka ce madaniya. Amma da aka gwabza da ƙarshe dai 'yan makkiya su ne suka yi rinjaye, suka ce idan ka kalli surar abin da take karantarwa wato nau'i ne na karantarwar Makka ba na Madina ba. Domin surorin da suka sauka a Makka yawanci galibi za ka same siffofin aljanna, siffofin wuta, tashin kiyama, an gane ko? To shine za ga sun yi rinjaye a kai. Amma idan ka zo Madina to za ka ga me hukunce hukunce sun yawa, hukunce hukunce. Yanzu kalli Suratul Baqara, hukunci nawa ne a cikin Suratul Baqara? Sai an zauna a haka nan ba za ka yi faɗa ba. Suratul Baqara ba inda ba ta taɓo ba. To yar Madina kenan. Ali Imrana, Nisa'i, An'am, Anfal, Tauba, dukkan wannan kaga da ke hukunce hukunce ne da maganar yaƙi. Amma surorin Makka za ka same su ambaton wuta, aljanna, ko kuma labarin annabawa ko makamancin haka. Saboda haka wannan malamai suka ce wannan sura makkiya ce ba madaniya ba. Kamar da Suratul Fatiha ita kuma ta samu wannan tagomacin, makkiya ce ko madaniya ce, ta sauka a Makka, ta sauka a Madina. Ta sauka a Makka lokacin da aka farlanta sallah, ta sauka a Madina lokacin da aka juyar da alƙibla. Da kaga sauka biyu ta yi. To ita kuma wannan Musu aka yi. Amma ala ayi halin dai, idan ka kalle ta za ga lalle ta yi kama da surorin Makka. Da haka shi yasa aka rinjayar da wato ita wannan a Makka ta sauka. Sannan kuma tare da wancan hadisi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai wajibi ba ne ba a ce to gobe da asuba mu ji liman ya karanta suratul Sajada ko suratul Insan, ba ka'ida ba ne ba. Ka'idar Qur'ani a cikin sallah shine faqra'u ma tayassara min alquran ko faqra'u ma tayassara min. Wannan ita ce ka'ida a Qur'ani a sallah. Amma idan haka din ta samu a karanta me suratul Sajada, alif lam mim, raka'a ta farko, raka'a ta biyu, a karanta wannan surar yayi. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba wai wajibi ba ne ba. Da mutane nawa ne ba su haddace suratul Sajada da wannan surar ba? A mutane suna da yawa. Ko masallaci ka tsare a ƙofa a ce duk wanda bai haddace suratul Sajada ba da suratul Insan ba zai fita daga masallacin nan ba. Da ka san mutum nawa za su fita? A yan kaɗan ne za su fita. Da kuma dole sai su kaɗai ne za su yi sallah asubahi, za su yi limanci, a gaba zai yiwu ba. Amma dai aka ce wannan sunnar Annabi ne, to yin shi akwai ƙarin samun lada. To shi yasa ake faɗakar da mutane game da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'ala yake cewa hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Allah ta'ala ya fara da harful istifham na tambaya, domin huruful istifham suna na akwai hal, akwai a, ko akwai hal, akwai a. Kaga a lam nashrah, kaga istifham ne, hal shi ma istifham ne, da sauran wasu. Amma wannan su ne jigo a wurin me, wurin tambaya. Hal ataka hadisu Musa, hal ataka hadisu dhayfi Ibrahima, kaga wannan tambaya ne. Alam nuhlik, alam nakhluqukum min ma'in mahin, alam naj'al al-ardha kifatan, kaga duka wannan hamzatul istifham ne. To ita wannan sura sai ta fara da wannan harafin. Allah ta'ala ce shin yanzu ata alal insani, bai zo wa ɗan adam ba, hinun, wasu zamunna ko wani lokaci mai tsawo, min ad-dahri, wato lokaci mai tsawo na wato dahar, shekaru, lam yakun shay'an mazkura, bai zanto wani abun ambatawa ba. A nan abin da ake nufi, lokacin da aka sa Jibrilu ya ɗauko ƙasa nau'i kala-kala, a wani ƙaunin aka ce nau'i na ƙasa kala bakwai, aka ce Jibrilu ya je kawo ƙasa, ya kawo kala kaza, kala kaza, kala kaza. Ka san da ƙasa da duwatsu wato ba kala ɗaya ba ne ba, kalolin suna da yawa. Ko da duwatsu ma Allah ta'ala ya faɗa, wa minal jibali judadun bidun wa humurun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud. Ko a nan kaloli nawa aka ambata? Ko a nan wa minal jibali judad, masu zane-zane, bidun farare, humurun jajaye, mukhtalifun alwanuha, a nan kaloli da yawa, wa gharabibu, sannan akwai wani mai fatsi-fatsi, sud, akwai baki irin a cikin duwatsu. To kaga ko a nan kaloli wajen shida ko? To haka nan ita ma ƙasa kaloli guda bakwai ne. Aka ce Jibril ya ɗauko kowace ƙasa nau'inta, aka kawo, aka mulmula, aka suranta ɗan adam, sai aka ajiye shi. Aka ajiye shekara da shekaru, wasu ce shekara 1000, wasu ce shekara 40, wasu ce 40,000. Ala ayi halin, Allah ta'ala dai ya ce mi hinun minad dahari, shekaru masu yawa ɗan adam yana aje, lam yakun shay'an, bai zanto wani abu ba, mazkuran, wanda aka ambaci sunansa, bi ma'ana ba a sa masa suna ba. Sai aka ajiye wannan ƙasar, ba a sanya mata suna ba, aka ce mata Adam sunanta, a'a, ba sanya suna ba, kawai sai aka bar shi a haka. Har shaidan ma wani ƙauli Shaidan yana zuwa yana wasa a wurin, har yana cewa yanzu wannan ba mamaki Allah ta'ala zai wata halitta a nan. Ya ce ko da ya wannan halittar, wallahi ko ya ce in girmama ta, wallahi ba zan girmama shi ba. Wannan ya shiga ta bakinsa ya fito ta dubura, yana ta wasa. Kazan shaidan yana shiga ta ko'ina saboda iska ne shi. To ajiye shi yana nan a ajiye, ba ambata masa suna ba. Da aka tashi kuma ambatan sunan nasa aka ce Adam. Adam kuma shi menene ake nufi? Asalin larabcin aka ce Adam ai min adimil ard. Adimil ard shine saman ƙasa, ba can ciki ba. Lokacin da za a halittarsa ba tona ƙasa aka yi aka ɗauko ba, a'a, ƙasar kawai aka ɗauko haka. Aka je aka ɗauko baka, aka ɗauko fara, aka ɗauko yellow, aka ɗauko blue, aka kaza, aka haɗa su gaba ɗaya. Yasa aka kira sa Adam, ai min adimil ard, daga saman ƙasa aka tattaro aka halittarsa, ba sai da aka tono ba. Domin wani zai ce ai an ce laka ne, yumɓu duk gaba ɗaya, har da lakan wata ƙasar laka gare ta, laka ce gaba ɗaya, wata kuma yashi ce, wata kuma tsakuwa tsakuwa ce. Ta dukka wannan gaba ɗaya aka tattaro aka yi annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala yana da hikima, duk inda aka ɗauko ɗin nan sai da 'ya'yansa suka je suka zauna a wurin. Sannan kuma nau'in kalolin ƙasar haka 'ya'yansa suka zanto kala-kala irin na ƙasar. Akwai farare, akwai baƙaƙe, akwai wankan tarwaɗa, akwai kaza, akwai gasu nan kala-kala. Da 50 da nawa lokacin kiran sallah ya ku? Eh? Da rana? Sallar ba?
Kira ne, kira ne.
A ba 8 daidai ake sallan ba?
Eh, 8.
Yanzu da nawa? A to kuma. A shi na ce lokacin kiran sallah ya aiko. Waye zai kira sallah? Ya zo kira sallah tukun. Stop. Na'am, za mu ƙarasa wannan ayar insha Allah. A nan Allah subhanahu wa ta'ala a bisa sigar tambaya ce hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. To a nan ai abin da ake nufi a nan ba wai tambayar ba ne, ai ya riga ya zo. Hakika tabbas wani zamani mai tsawo ya zo wa ɗan adam a lokacin bai san inda yake ba, bai san ma shi ɗan adam ne ba, sannan kuma ba ambace shi da suna ba a ce wannan Adam ne. Wannan zamanin ya zo wa ɗan adam. To a nan kamar yadda surar baya ta yi magana a yahsabul insan an yutraka suda alam yaku nutfatan min maniyyin yumna, Allah ta'ala ya gaya wa ɗan adam gafa asalinsa, shi ɗin wanda yake tare da annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke musu na kiyama. To sannan gaba ɗaya sai aka tunatar aka ce to ai asalin mahaifin na kuma annabi Adam ɗin gaba ɗaya shi ma ai lokaci ya wuce a kansa, a lokacin bai san inda yake ba, sannan ba a san wane ne ba, sannan kuma me ba ambaci ko sunansa ba. Wannan shine ma'anar hal ata alal insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Sai Allah ta'ala ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Wannan ma ɗaya ke da me alam yaku nutfatan min maniyyin yumna. Kaga inna khalaqnal insana min nutfatin, kaga alakar kenan da nake gaya mana. Kowace sura ƙarshenta da farkon wacce surar za ka samu akwai alaƙa, ko dai me, ko dai wanda take a fili ko kuma wanda take a cikin ma'ana, ƙa'ida ce wannan. To kaga inna khalaqnal insan, lalle mu ne muka halicci dan adam min nutfa, daga digon maniyi, amshajin, wanda bi ma'ana yake cakuduwa da wani kenan, nabtalihi, kuma za mu jarrabe shi ko mun jarrabe shi, Faja'alnahu sami'an basira, muka sanya shi ɗan adam wato mai ji mai gani. Anan cewa me nutfatin amshajin, wato an halicci ɗan adam daga ɗigon mani amshajin mai cakuduwa da juna, wato sai ruwan namiji da ruwan mace idan suka haɗu suka cakudu shine mai amshajin. To Allah ta'ala da wannan nau'in ya halicce mu gaba ɗaya kamar yadda ya faɗa a surar da ta gabata. Da wannan ayoyin insha Allahu za mu bar su sai sati mai zuwa in Allah yadda sai mu fara daga farkon sura ɗin. Da ƙarshe muna tawassuli da sunayen Allah mafiya kyawu mafiya tsarki, muna ƙasƙantar da kawunanmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana, ya saukar mana da ruwan sama. Mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin ruwan sama ya yi, amma kuma har yanzu dai sai zafi, hadari sai ya zo, kaga hadari ya taho sai ya dare ya rubu biyu, wance nan wance nan, sai dai a bar mu da zafi. Ba komai ba ne ba idan muna addu'an Allah yadda Allah ta'ala zai saukar mana da ruwa, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala wato har kullum mumine ke jarrabawa. Za kudancin Najeriya ba su ina ruwansu, ko da yaushe ruwa ne, wata biyu ne kawai ba a musu ruwa, amma suna sallah, suna ibada, ba sa yi. Amma arewacin Najeriya fa nan ake addini, nan komai yake, nan kira ambatan Allah yake, amma me sai ga kuma ba a ruwa. To wannan jarrabawa ce ya nuna maka kai ɗin yana tare da kai, don kada ka manta da shi, domin idan ya jera maka ni'ima kawai haka nan zurr ka tafi, to ba za ka tuna da shi ba. To amma idan ya baka ni'ima sai kuma me ya jarrabe ka, to a lokacin za ka tuna da shi, sai kai me ka roƙe shi. Idan haka kaga yanzu lokacin tuna Allah ne, sai mu tuna da shi, sai mu roƙe shi, sai ya saukar mana da ruwa. Kuma ba komai za mu yawaita ba a nan sai istighfari, domin Allah ta'ala ya nuna mana a cikin suratul Nuh ko fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midraran. To kaga muhalli shahidin midraran, yursilis samaa alaikum midraran. To mu yawaita istighfari, sannan mu yawaita roƙon Allah subhanahu wataala bisa matsatsi da masifa da muke ciki na abin da ya tinkaron mu. Ga wancan gyambon bai warke ba, sannan kuma ga wani sabo na tsadar wannan mai ɗin. Yanzu ɗazu wani yana zaune a shago, wani ɗan uwansa yana kiran shi daga Jalingo, yake cewa wallahi ga su a layin mai, amma lita ɗaya 2,200, lita ɗaya 2,200. Wani irin bala'i ne wannan? Dan Allah wani irin bala'i ne da masifa. Har kenan nan da ake sayan shi 700, 800, ashe da sauƙi. Lagos ake saida shi ɗari nawa ake saida a Lagos? Eh? A labari ne fa wannan. Na 600 da wani abu ne su ma zuwa 700 ɗin. Dan mun kira wasu a can wanda suke a cikin Lagos, suka ce wannan labarin da muke gani ana sai da mai a Lagos 350, 400 labari ne. Su ma ba su je wannan ba, ba su gani ba. Su abin da suke ji a Abuja ana sai da mai da arha. Muka ce ba haka ba ne ba gaskiya. To wannan ma babbar gaba ce, ita ma mu mai da hankali zuwa ga roƙon Allah subhanahu wataala. Idan muka je sujuda lokacin da za mu yi sallah, kowa ya rinka roƙon Allah subhanahu wataala bisa wannan abubuwan. Da abubuwan kullum gaba suke yi, kuma ba komai ba ne ba, har yanzu dai laifukanmu ne gaskiya. Muna wa Allah subhanahu wataala laifi da yawa. Yanzu ka kalli laifin da kake yi, to ka sani wani fa ya ninka ka sau dubu a wurin laifi. Kana ganin kai mai laifi ne, kayi kaza, kayi kaza, kawo Allah kaza, amma tare da haka wani yanzu kwanan nan na samu saƙonni masu yawa cewa dan Allah malam ku rinka wa'azi akan mata, musamman nan Abuja. Ya ce nan Abuja mutum wajen uku ko huɗu ne in ban manta ba, suka ce dan Allah ku ci gaba da faɗakarwa akan mata, matan ma musamman na Abuja, akan me lesbian, maɗigo, ya ƙazanta, ya yi yawa a garin nan. To dan Allah wannan abun yana faruwa a cikinmu, me kake tunani? Idan cikin kafirai ne yake faruwa, ba komai wannan.
Kafirci ne wannan, Allah ta'ala ba ruwan shi da su. Amma mu da muke da musulunci, to mu ne ake jarrabawa. Da haka mu rinka addu'a. Abin da faɗa daidai, Allah subhanahu wataala tara mu cikin lada. Abin da ne kuskure kuma, Allah subhanahu wataala nake roƙo ya kai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.